Ku saurari malamin nan ku ji abin da yake faɗa.
Yan ɗariƙun nan ba kafirai ba ne, ni na san ba kafirai ba ne. In ta kama tun ana zafin da awama ana tare mu da wuka, in ya kama muna zuwa mu bi su sallah, saboda ba mu yarda su kafirai ba ne. Ba haka ba ne? Amma kuma wai dan mu ji daɗi, mu ji daɗi, mu more bakin mu. Kun yarda na hau minbari in ce ya ku kafirai, ko ai kabbara Allahu akbar, ya ku mushrikai, Allahu akbar, su ma su je su kafa nasu su mana. Ni wannan hargowar ce nace har ana kasa ba zan kare yi ba. To yanzu za ka yi wannan, kana so ka tara followers, wai sai kana wannan followers, Allah ya tsine wa followers albarka. Me za su mun? Akwai followers da zai bi ka kabari ne? Akwai wanda zai biyo ka filin hisabi ne ya ce a zo a muku hisabi tare? To na rantse da Allah, duk yan iskan matasan masu da a wannan galibi da sunan sunna, mutum dan tsefa gemun sa, shedani ya fito, in ba dan Facebook ba ma ba wanda zai san shi. In ka je ka same shi a garin su ko anguwar su, munafiki, ba wanda ya san shi. Amma sai ka samu shine zai tara followers saboda ya iya rashin kunya, ya iya rashin mutunci, ya iya kafirta duk wanda yake so. Yanzu din da nake zaune a nan, da wannan nake yanzu wannan bidiyon da ya tafi viral. Kuma yanzu wani da yanzu yake ta gaba da ni, yanzu ya ce ai Abdullahi ya dawo, ya dawo da zafin sa, ai ya kafirta mutanen, haba haba haba, ai abin da ya fi kenan. To addini ba burge wani ba ne. Allah ya sa mu dace.
Allahu akbar. Wato dai Izala ritayan nan fa ba makawa. Ritaya dole. Mun gaya muku malaman ku gaba ɗaya suna ta gane gaskiya one by one. Yanzu wannan malamin kun dai ji abin da yake faɗa. Ya ce shi fa yanzu ya gane gaskiya. Hawa mumbarin nan da suke yi suna kafirta 'yan ɗariƙa haka kawai. Kawai dan su kafirta su su ji daɗi. Ya ce shi ya yi ritaya, ya daina wannan. Kaji dai ya ce su kansu sun san kafirta 'yan ɗariƙan da suke yi ba akan gaskiya suke kafirta su ba, tunda in suka ga dama wani lokacin suna zuwa su bi su sallah. Kun dai ji fa abin da yake faɗa. Ya ce shi ba zai sake ba. Lallai wannan malami ya sami 'yancin kansa. Sannan a cikin jawabinsa akwai wani karatu guda ɗaya da ya fita wanda nake so in haska ma 'yan uwa. A cikin jawabinsa kun ji dai ya tabbatar da cewa 'yan Izala su suke fara su hau mimbari su kafirta 'yan ɗariƙa. Idan 'yan Izala suka fara kafirta 'yan ɗariƙa, su kuma 'yan ɗariƙa sun san cewa su ba kafirai ba ne ba. Saboda haka kalmar kafircin da 'yan Izala suka jeho musu, su kuma sai su hau nasu mimbarin sai su maida musu ita. 'Yan ɗariƙa suna da gaskiya. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa cewa idan wani mutum ya kalli ɗan uwansa musulmi ya ce da shi kafiri, to ba makawa kafircin nan zai tabbata akan ɗayansu ne. Idan wanda aka kalla aka kira shi da kafiri ɗin nan ba kafiri ba ne ba, to kai da ka furta kalmar kafircin za ta dawo kanka, kai ka zama kafiri. 'Yan Izala su suke fara kafirta 'yan ɗariƙa. Su kuma 'yan ɗariƙa kullum aikinsu shine la ilaha illallah, suna sallah, suna komai na addinin musulunci. Saboda haka kaga ashe kenan babu laifi idan sun amsa cewa mu ba kafirai ba ne, ku da kuka fara kafirta mu ku ne kafirai. Kaga ashe kenan kafirtawa 'yan Izala shine kafirci. Kafirtawan 'yan ɗariƙa wa 'yan Izala adalci ne. Domin bai yiwuwa ni ina sallah ina la ilaha illallah ka kalle ni ka ce kafiri ne, kuma ni in kalle ka in ce kai musulmi ne. To ina matsayin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? In kai da ka kafirta ni na ce kai musulmi ne, ni ma musulmi ne. To ya zami da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce faqad ba biha ahaduhuma, dole sai ɗaya daga cikin mu ya tashi da kafircin? Wannan shine dalilin da yasa muke tabbatar ma duniya cewa 'yan Izala kafirai ne. Amma ba zan ce dukansu ba. Wanda duk a cikinsu yake da aƙidan ya kira ɗan ɗariƙa mai la ilaha illallah mai sallah musulmi ya kalle shi ya ce da shi kafiri ko mushriki, to haƙiƙa wannan kafiri ne qata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To saboda haka idan za ku tuba ku tuba. Izala ba addinin musulunci ba ne. Dama haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Suna ficewa daga musulunci ne kamar yadda kibiya take fita daga jikin dabbar da aka harbata. Wato ta hanyar kafirta musulmin da suke ba kaidi, ta nan suke fita musulunci. Suna ta takaman su musulmai ne, amma tun sun riga sun zama arna. Da saboda haka ku kiyaye. Kun dai ji abin da malamin ne ya faɗa. Alhamdulillah, malaman su da kansu suna fitowa suna tona asiri, suna faɗin gaskiya. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da tsare mu daga sharrin Izala. Allah madaukakin sarki ya ban mu akan tafarki madaidaici, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.